To fa a yau wato Bayarabe ya caccaki Bayarabe, ina nufin wato Bola Ahmed Tinubu tare da wato Obasanjo, tsohon shugaban ƙasa na mulkin farar hula da kuma mulkin soja. A wannan karan wato Obasanjo ya yi caccaka tasa ne akan Bola Ahmed Tinubu, inda yake cewa mutumin da babu tsaro a mulkinsa, babu wani ci gaba, wato bai cancanta da a ce ya ci gaba da mulki a ƙasar nan ba. Sabida bayan da za a ce mutane tsaronsu ya gagare ka, sannan kuma ka ce kana so ka ci gaba. Mun ji dai a kwanakin baya, ko in ce lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake wato kamfen, yana magana cewar idan aka zaɓe shi, in dai har wuta bata zauna ba, to fa kar a zaɓe shi a nan gaba. Wannan abin shi ya faɗa da bakinsa, ba wani ne ya zo ya ritsa shi ya ce ya faɗa ba. Saboda haka a wannan lokacin mutane ya rage nasu su ga ya yi dace ya tsaida wutan ne, saboda mun ga bila ma wato sola aka haɗa mata, saboda ka tabbatar da cewa ba za fa a tsaida wuta a Najeriya ba. To wannan lokacin shi Obasanjo ya caccake shi ne akan rashin tsaro, wato rashin kwanciyar hankali, inda ya ce wasu mutanen ba sa bacci wato a Najeriya kasancewar babu tsaro, kuma wanda haƙƙin mutanen ƙasa ne ka fara tsaida tsaro tukunna, sannan kowanne abu ma zai biyo baya. Amma dai a mulkin Ahmad Bola Tinubu ba a samu wannan ba, sabida haka bai cancanci da ya ci gaba da mulkin ƙasar ba. Abin da na fuskanta a nan shine dai bai cancanci a sake zaɓa Ahmad Bola Tinubu a karo na gaba ba. Idan ya samu dai ya sheƙe wannan shekara hudun, to a wajen da Bola Ahmed Tinubu. Shine abin da Obasanjo yake faɗa, tsohon shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soja da kuma mulkin farar hula. Mu haɗa comment section, shin Obasanjon daidai ya faɗa?